Ta shugabanci irin na al'umma. Mu'amala ta rayuwa, duk wanda ya yi cinikin rariya ga al'ada ya san tana zubar da ruwa. Ba yadda za a yi ka yi shugabanci ko ka riƙe kujera ta hukuma ko ta gwamnati ko kuma ta minista tsawon shekara 8 ka yi tunanin da cewa ainihin wani abu ba zai biyo baya ba ta fuskar bincike idan buƙata ta kama. Amma abu mafi a'ala shine mun tarbiyyantu akan tsari na demokradiyya, komai za a yi, ya kamata a yi shi akan tsari da doka ta tanadar. Saboda haka na rungumi wannan a matsayin ƙaddarar da ke da nasaba da shugabanci, ƙaddara wadda ke da nasaba da mu'amaloli na shugabanci da mulki da kuma al'ada ta siyasa. Saboda haka an gayyata, a sanadiyya ta gayyata ainihin buƙata ta ainihin bincike ta kama, kuma an yi bincike. A matsayinmu na shugabanni kuma mun ba da haɗin kai ta fuskar bincike, kuma a sanadiyar bincike abu mafi a'ala an kai mu'amalolin nan kotu. Zargi wanda ya biyo akan abin da ya danganci mu'amalar da ke da nasaba da ainihin hada-hada irin ta kuɗi, wato tunani na money laundering ko kuma aikata laifi wanda ke da nasaba da ainihin matsalolin da ke da nasaba da gudanarwa a ofis da kuma yin mundahana, an gabatar da su a kotu. Mu kuma mun ɗauki matakai na ainihin yin kyakkyawan shiri na ba kawunan mu kariya. Abin da ya danganci tsarewa da aka yi a EFCC na tsawon lokaci, tsarewa wadda aka yi a gidan kurkuku na Kuje na tsawon lokaci, da kuma wadda aka yi a ɓangaren da ke da nasaba da DSS na tsawon lokaci, waɗannan duk ƙaddara ce ta rayuwa da Allah ya rubuto, kuma mun miƙa wuya a gare ta. Amma dai abin da ya danganci ba kawunan mu kariya daga zargi mara tushe balle makama da muke zargi ake yi dangane da abin da ya danganci waɗannan al'amura, to ba shakka za mu tsaya tsayin daka na ganin da cewa mun kare kawunan mu. Amma dai muna wa Allah godiya akan cewa ainihin ya ba da dama ta a gabatar da zarge-zarge a kotu, ya kuma ba mu dama ta yin kyakkyawan shiri na kariyar kawunan mu. Shine gaskiya al'amari.
To a tun lokacin da aka fara wannan gayyata da yadda aka yi ta wato musaya a hannun jami'an tsaron Najeriya, 'yan Najeriya ciki da waje sun ta magana, wasu sun ta goyon bayan ka, wasu kuma suna nuna cewa dama abin da kuka yi a baya ne ya zo ya faru. Kamar me za ka shaida wa 'yan Najeriya da irin duk abubuwan da ka ji suka yi a madadinka da kuma waɗanda dai suke bayyana wasu ra'ayoyi na daban?
To, 'yan Najeriya da yawa sun yi zargin cewa akwai bita da kulli irin na siyasa, baka kuma kore musu irin nasu ra'ayi duba da inda aka fito. Kamar yadda ka sani, Abubakar Malami shine lauya ɗaya tilo, shine kuma ainihin attorney general, to ministan shari'a guda ke ɓantacce wanda ya tsaya tsayin daka na ganin da cewa ya hana tattalin arzikin Najeriya durƙushewa ta hanyar ganin cewa wani hukunci, wani ɗanyen hukunci na biyan dala Amerika biliyan 11.5 bai tabbata ba domin kawo ma Najeriya ɗauki. Idan Abubakar Malami ya kasance ainihin mai tunani da al'ada irin ta abin da ya danganci biyan buƙatar kai.